Ba a kafirta musulmi haka kawai babu dalili. Amma idan musulmi yana aikata abin da kafirci ne, aka faɗakar da shi, aka ilmantar da shi, aka wayar masa da kai, aka nuna masa cewa wannan abin kafirci ne, ga hujja ga dalili. In yana da wata shubha ya ce ai ni a guri na ba kafirci ba ne, me hujjar ka kaza kaza, wannan hujja ba hujja bace, kaji dalili kaji dalili. Aka yaye shubhar, aka kauda jahilcin, aka gyara masa kuskuren, kuma ya ci gaba, to kaga wannan dole a shigar da shi, a kai shi ƙara kotu, alƙali ya karanta masa hujja, in bai gamsu ba ya yanke masa hukunci. Shi sa ni a guri na hukuncin kafirci ba a hannun ƙungiya yake ba, ba a hannun wata ɗariƙa yake ba, ba a hannun wani malami yake ba, yana hannun me alƙali kuma da lajanatul fatawa. Idan muna da lajanatul da'ima, wanda na daɗe ina kira a Najeriya a samar da lajana mai yin fatawa ta manyan malamai, ya zama ba wanda zai shiga wannan lajanar sai wanda aka jijjiga iliminsa aka tabbatar malami ne, da ma'anar kalima ta malami, ba ɗalibin ilimi ba. Mu ɗaliban ilimi a ba mu mai ta karantarwa, amma a jijjiga nauyin ilimin mutum, a tabbatar mai tsoron Allah ne, kuma ya tsaya da ƙafarsa, kuma yana da ilimi. To waɗannan a haɗa su su dinga zama idan abu ya taso ana tura musu, ko na gwamnati ko namu ko na al'umma, su fitar da fatawa, su ce ga abin da ya kamata a yi, ga hujjoji. A tura kotuna, a tura mana majalisoci, a tura masallatai, duk mu wayar da kan mutane ga abin da ya kamata su yi, kuma ga hujja ga dalili. Wannan zai rage saɓani ko? Maimakon ka tambayi wancan malami ya ce kai gabas, ka kalli wancan, tambayi wancan malami ya ce kai yamma, ka tambayi wancan ya ce kai arewa, ka tambayi wancan ya ce kai kudu, ka tambayi wancan ya ce kai sama, ka tambayi wancan ya ce kai ƙasa, ka tambayi wancan ya ce tsaya inda kake. Kaga za a yi ta ruɗa mu ko? Za a yi ta ruɗa mu. Tunda kowa ka tambaye shi zai duba nasa ijtihadin zai yi, ba ruwansa da nawa, ba ruwansa da naka. Kai kuma mai son kinibibi da shishigi, bayan ka tambaye ni na baka amsa, har yanzu hankalinka bai kwanta ba, sai ka buga wancan, akrama kallawa mai hukuncin kaza. In ya faɗa ka ce kaji ba, ba haka daura ya ce ba, to bari buga ɗayan kuma in ji. Akrama kalla ka ko me kace? Sai ce kaji ba, gwara kanmu kawai suke yi. Wallahi ba a gwara kanka ba. Wannan abin dama in akwai shi a musulunci ƙwaya ɗaya ne, kowa haka zai gaya ma. Amma idan saɓani ne, abubuwan musulunci biyu ne fa kaɗai, wanda aka yi ittifaki da wanda aka yi saɓani, ba na uku. Ko dai an yi ittifaki, to an yi ittifaki a duk duniya, yanzu wani malami ne na musulunci zaka tambaya cewa sallah wajibi ce ko ba wajibi ba, ya ce maka ba wajibi ba ce. Ka taɓa tambayan wani ce maka ba wajibi ba ce? Ka gani? Saboda wannan muttafaqu alaihi ne. Ko ka ce shin azumi yin yi ne ko ganin dama ne ko wajibi ne? Akwai malamin da zai ce maka ganin dama ne, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bashi. Akwai abin da duk wanda ka tambaya a duniya in dai a musulunci yake zai ce maka wannan abin ba saɓani. Amma akwai abin da kuma wujhatu nazar ne, bincike ne, duba ne da nassi a yanke hukunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi la'asar sai kun kai katangar Banu Quraiza. Bayan an gama yaƙin Ahzab, suna tafiya sai la'asar ta yi. Me yake nufi kenan? Sai wasu ka ce za mu tsaya mai la'asar saboda lokacin ta yayi. Abinda muka fahimta daga jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi gudu la'asar ta same ku a can. Wasu ka ce a'a, mu abinda muka fahimta ko la'asar ta yi a hanya kada mu tsaya sai mun je jikin katangar. Da haka sai aka rabu biyu. Wasu ka tsaya limamin suka ce Allahu akbar suka tara sallah, wasu kuma suka ruga da gudu, ba su yi sallah ba sai da suka je can jikin katangar. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, sai aka ce masa bayanin da kai cewa ka ai sallah ta la'asar sai an je katangar Banu Quraiza, an rabu biyu daga fahimtar maganar ka ne. Wasu ɗauka kana nufin a ruga da gudu, ai ta gudu, a ƙara gudu, la'asar ta yi a can. Wasu kuma suka ce a'a, kana nufin ko la'asar ta yi kada a yi, ko rana za ta faɗi sai an je gurin sannan a yi la'asar ɗin. To kaji yadda aka yi. Da haka wasu yi sallah, wasu sai da suka kai katanga. Wane ne akan daidai a cikin bin? Sai ce kowa ya yi daidai. To kaga ashe tun a da akwai ra'ayi biyu kenan ko a wajen fahimta. Mutane ne suka shiga daji ba ruwa. Da suka shiga daji ba ruwa sai lokacin sallah yayi, me ya kamata a yi? Taimama, muttafaqun alai, ba saɓani, sai suka yi taimama suka yi sallah. Kafin lokaci ya fita sai suka samu ruwa. Sai ɗaya ce a tunda lokaci bai fita ba ni zan sake.
Sai ya ce a'a, ni ba zan sake ba. Kai yi alwala, ya samu guri shi ya zauna. Shi kuma ya je ɗebo ruwa ya alwala ya kuma yin wannan sallar. Ɗaya ya yi ta da taimama, ɗaya ya yi ta da alwala. Shi ko wancan sahabin da ya ɗayan nan mai taimama, duk da an samu ruwa lokaci bai fita ba, bai sake ba. Yanzu sai wa zai ware wannan matsalar? Sai aka tafi wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi sai ya ce kai da baka sake ba asabta sunna. Kai da ka sake lakal ajru marratayn. To waye fi kenan? Asabta sunna lakal ajru, to zaka samu lada biyun baka dace da sunna ba. Ana samun lada in ba ya dace da sunna ba. Kenan wannan ya dace da sunna kuma ya samu lada biyu. Wancan kuma kawai ya dace da sunna ne bai samu ladan sallah ta biyu ba. Domin wannan ɗaya ta zama farilla kenan, ɗaya ta zama nafila. Dan wannan asabta sunna ne kuma walaka ajra, don ba zai dace da ba zai samu lada biyu ba sai yayi me? Shi ma ya dace da sunna. Amma tun da yayi ta guda biyu, ɗaya ta zama nafila, ɗaya ta zama farilla. Wancan ko yayi farillarsa ne bai nafila ba, da haka ya dace da sunna da yayi tsaya akan farillarsa. Shi kuma wannan da ya ƙara yayi nafila ya kuma yin wata, kaga ɗaya ta zama farilla, ɗaya ta zama nafila, ya samu lada biyu. Shi sa ya ce kana da lada biyu.